Ta yi mafarkin suna daka fura ko dafawa?
Dafawa.
Dafa fura? Ni furar dafa ta ake yi ne? Oke, dafa ta ake ko? To na'am. To masha Allah. A wannan layin ku ne na mata, shi yasa ba zan sanya ake ba. To masha Allah. To suka ce ta yi mafarkin suna dafa fura, sai kuma gashi an kawo musu nono, an zo an zuba a ciki. To an zo an zuba a cikin kwanon ko? Menene haka ne ba?
Sai ta kalli wani kwano kamar an juya nono a cikinsa.
Oke, sai ta kalli wani kwano kamar an juya nono a cikinsa. Oke, ba a cikin furar aka zuba musu nonon ba.
A ciki ba.
Haka ne?
Haka ne.
Masha Allah. A shi idan an ga ana dafa fura, fura nau'i ne na abinci kuma wanda ake yi ake hada shi da nono. An fahimta? To yana nuni da akwai abin da ake ta yi wa wahala, ana wa ɗawainiya. Misali akwai ma'ana ƙoƙarin da suke ta yi na neman samun wani abu. To ganin wannan nono da aka juye a wannan kwana, misali kamar an juya wani kwano daga an juya wani kwano da aka juya nono a ciki, to yana ba da bayanin shi nono cikar buri ne. Abin da suke ta aiki suke nema, ko abin da suke ta ƙoƙarin nema, ko suke ta addu'a suke roƙon Allah ya ba su, to in Allah ya yarda Allah zai tabbatar da abin, abin zai samu insha Allah. Don haka shi dafa fura ɗin yana nuni ne zuwa ga samun nasara da cimma abin da ake nema. Ma'ana inda wani abu da suke buri ko suke roƙon Allah ko suke nema, Allah subhanahu wata'ala zai hore musu. Wannan shine, wallahu a'lam.